Yau 17 ga Ramadan, kuma rana ce ta waƙa'e. Daga cikin abubuwan da suka faru a rana mai kamanta yau har akwai mi'irajin Annabi sallallahu alaihi wa zuwa saman bakwai. To shi ma ba mu sani ba ko shi ma masu cewa ɗairan ababila, ɗairan ababila suna cewa ko virus ne, ƙwayoyin cuta ne, ko virus ne, ko germs aka turo su ne aka describing ɗinsu a matsayin ɗaya, domin aka turo germs yana bin iska, kaga kamar tsuntsaye kenan. To ba mu sani irin wannan har wala a nan shi ma kazalik akwai masu cewa mi'iraji wai Annabi ba da gangan jikinsa yi shi kuma shi ma ainihin fahimtansu ba zai iya gane cewa Annabi ya tashi da gangan jikinsa ya yi sama ba har ya zuwa saman bakwai da gangan jiki, da za su ce to ai shi jiki ne, ai zai karo da abubuwa, kuma ga su iska da sauransu da sauransu, ya aka gana sai dai in ya tafi ne da a mafarki. Nan akwai ya kawo inda Allama Majalisi ya masu ma irin waɗannan mutane raddi, ya kawo a cikin a Biharul Anwar juz'i na 18, shafuka daban-daban, 289, 302, gasu nan gasu nan, ya kawo ya dogon bayani, ba zan karanta ba. Yana raddi ga mutanen da suke ƙoƙarin su tsaya tsayin daka cewa bi'irajin Annabi ba da gangan jiki ba, saboda suna ganin kaman ba zai yiwu mutum da gangan jikinsa ya ɗaga ya bi ta iska ya je wani wuri ba. Yanzu kila za su yadda akwai jirgin sama, tun daga jirgin sama yana tashi da mutum, amma za su ga cewa to eh, amma sama na da iska ai, kuma saboda haka a jirgi ana rufe iska ɗin ta yadda ba zai shigo mutane ba. To ya za a yi ainihin mutum ya tashi haka fu ya bi, to ya iskan fa? An ce mishi ba mahalicin iska ne ya yi abin, amma shi ne yake gaddama. To amma hali sun kuma sun karanta da nasi Alkur'ani ya kawo cewa Annabi Suleiman ya kasance kan shimfiɗa darduma da shi da durundunoninsa da dawakansu su hau, ya tashi da su ya kai su inda suke so. Gudowa sharun warawa huwa shar wa asalna hu ainul qidr. Kuma aka ce an kwararo masa da dalma, yana sarrafa shi ne kawai, ƙarfe zai zo mishi ne tattausa ba da zafi ba, sai ya dunkule mai ce shi yadda ya ga dama ya bushe. To duk nasin Alkur'ani ya zo da wannan, ya kuma zo da cewa Annabi Sulaiman ya kasance yana bautar da aljannu, suna mashi ayyuka, suna mashi gine-gine, da suna mashi wasu suna ɗebo musu kayan ƙawa daga ruwa. To duk da irin wannan, in mutum yana ganin shi sai abu ya dace da ilimin ɗabi'a zai yarda, sai mu ce masa to kai ya kai ka san ɗabi'a, ba ka gani ba ne? Ita ɗabi'an da ka ganta ba ka kawai ka ganta ba, ka ganta ne ai, to wani ne ya yi. Da kaga abubuwa suna tafiya bisa ƙa'ida, to Allah ne ya ƙa'ida ɗin, saboda haka shi wanda ya ƙa'idan yana saba ƙa'idan ya ga dama. To ainihin a cikin an ce a manzara sallallahu alaihi wa alihi yayi Isra'i da Miraji a rana mai kamanta wannan. Na'am, akwai ruwayoyin Isra'i da Miraji akan wa'yansu kwanaki, amma duk ba mamaki saboda Isra'i da Miraji wannan da wanda aka yi magana kan subhanallazi asra bi abdi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina, wannan an tabbatar mana da cewa sau ɗaya ne a uku zuwa Masjid al-Aqsa, wanda daga nan kuma ya hau sama. Amma zuwa sama akwai ruwaya Daga Imam Sadiq alaihi salam da yake cewa urija bin nabi sallallahu alaihi wa alihi ila sama'i 120 marra. An hau da manzo Allah sallallahu alaihi wa zuwa sama sau 120. Wa ma min marratin illa wa qad awsallahu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi bi wilayati Ali wal a'immati min ba'di akthara mimma awsahu bil fara'id. Duk wannan kuwa ba marran da ya tafi face Allah ta'ala ya yi masa wasiya da wilayan Ali da a'imma bayansa, kamar yadda fiye ma da yadda yake mashi wasiya dangane da farilloli. To banda wannan kuma karon Badar shi ma ya auku rana mai kamar ta yau ne. Akwai akan ce Badar kubra wanda aka kwama kenan, don akwai Badar sugura wanda ba a kwama ba, amma an kawo hari aka kore su suka zanna a guje don sun alkawarin sai sun dawo sun ɗauki fansa. To babban Badar ɗin wanda Allah ta'ala ya ce mata a littafinsa yawmul furqan yawmal taqal jama'a, shi ma wannan ban tarihi shi ma ya sajjala Badar ainihin har sauran da suke ba musulmi suna karantawa. Na sha mamakin wani soja wanda yake mun zauna da shi a kurkuku, ya kuma musulunta, ya kai rank ɗin mejo a lokaci, sai yake ci gaya mini cewa ainihin ya jarabawoyinsu a makarantar yaƙi nadiran ne ya zama Badar da Uhud ba su fito ba. Ba sai na bashi labarin ma'arka ɗin duka biyun, da yadda aka yi Badar da yadda aka yi Uhud. Sai ce haba, gaskiya in dai kaga Badar bai fito ba a jarabawa na officers a war college, in dai kaga Badar bai fito ba to Uhud zai fito. Yana cikin yaƙoƙi fitattu wanda aka yi a duniya wanda ake karanta su a makarantun yaƙi. To saboda haka shi Badar ko da ganin shi ma mu'jiza ne, shi ba ɗayan ababila ba ne, amma bisa makiyasan hankali da wanda mutum yake gani da abin da suke yake akwa normal, ba za ka iya sawwala cewa mutane 313 su fito ba da nufin yaƙi ba, ya zama duk su 313 nan dawaki biyu ne rak suke. Mafi yawan mutane suna tafiya da ƙafa, kuma mafi yawansu ba su da takobi. Su fito da watan azumi da nufin za su ɗan je can ne su tare ayari, sai aka sayyara su ya zuwa ga don asalin fitowansu sun niyan su tare ayarin Ƙuraishawa ne wanda ke tare da Abu Sufyan, wanda suka zo da dukiyoyin Ƙuraishawa za su wuce Maka, ganin cewa ainihin Madina tana kusa da babban hanyar da ta tashi tun daga Yaman har zuwa Sham ne. To in suka yi ɗan yamma kaɗan da Madina za su je daidai bakin hanya. Ƙuraishawa suka ji labari, suka shiryo yaƙi sama da mutum 1000 da dawakai da kayan fada, sulaka, kwarkwali, masu kibau, sannan kuma ga abin da ya fi duk wannan mugun fushi, sun zo da zafin rai, hamiyatul jahiliya. To suka ce ainihin za su tara dukiyansu. To sai Allah ta'ala bai so manzansa ya tsare ayarin fatake ya ɗibi dukiya ba, ya saukar da ma kana li nabiyin an yakuna lahu al-athra hatta yuthkhina fil ard. Don yayi da yayi haka nan ba zai, tunda ba ya fi ƙarfi ba ne, za a ce ainihin ya tsara hanya. Na'am, ba sun yi nufin su tsara hanya su ƙwace dukiyoyi ba ne kawai, ba sun yi niyyar su ɗebi dukiyansu ne da aka ƙwace musu. Amma duniya mai za ta fassara shi, za ta ce sun yi ƙwace ne kawai.
To sai Allah ta'ala ya karkatar da su yanzu a ji a kwama da wa'yancan. Suka zo aka haɗu a Badar. An ce akan hanya kafin nan labari ya zo musu Abu Sufyan ya koma gida lafiya lau da dukiyoyinsu. Ya aika musu, to dukiyoyinku sun kuɓuta, mun iso maka lafiya. Aka ce to me ya rage yanzu, tunda dama za mu je mu kare dukiyarmu ne, tunda dukiyar ya kuɓuta mu koma. Sai Abu Jahal ya ce ina, dole a kece raini, dole mu je Badar, dutse ne Badar din, mu shagiya, mu yanka, mu soki raƙuma, a ci nama, mu yi rawa, kawai duk duniya ta san mu gwaraza ne, ba wanda zai sake kawo mana raini. Sai aka kacibir da rundunar manzon Allah, suka kimanta su, suka ce su nawa ne? Suka ce in sun yawa su tsananin su 300, ko su ɗara da kaɗan ko su gaza da kaɗan. Kuma aka ce doki biyu. Suka yi dariya. Kuma ga su nan suka ce haba, wannan aklatu jazur kawai, loma ɗaya na loma raƙumi ɗaya ne kawai, wato nan da aka je kawai za a gama da su. Wasu ka ce wannan ba yaƙi za mu yi ba. Akwai wanda aka ce Utuba ya kawo wani ce gaskiya wannan ba yaƙi za mu yi ba, za mu je mu kisan kai, kuma wannan zai zama abin kunya a duniya. Yanzu kuma waɗannan mutane duk in ka je dole in za ka buga za ka dole ka ga ɗan uwanka ko ɗanka na cikin ka ko ɗan uwanka. Wannan abin kunya za mu yi, za mu je mu kashe ƴan uwanmu ne. Kuma mutanen tun da sun lura mu kashe su ne, ba za su yi mana da wasa ba. Akalla za su kashe adadin su a cikin mu, kuma sun kashe adadin su a cikin mu shi ma bai zama nasara ba, za mu rasa ɗaya bisa ukun jama'a mu kenan. Ina ganin gara mu koma gida. Su Abuja da ce kai dai tsoro ne kawai, tsoro ne kawai. Sai shi ne shi kuma ya ta maza, za ka ga matsoraci, za ka ga waye matsoraci. Sai shi ya fara kiran mubaraza da shi da ɗan uwansa Shaiba da ɗansa Khalid. To yaƙin Badar ya auku, wanda yake ainihin ba mahallin ba da labarin Badar ba ne, amma dai ainihin wannan rana ne wannan abu ya auku, wanda ya zama shi ma a sarari da aka kwama, ka san cewa kamar da Allah ya kira shi da yawmul furqani, ranar mararrabiya, a gane wa ke tare da gaskiya, wa ke tare da kare. Na'am, tana iya idan aka kwama tsakanin ƙarfafa da raunana a murƙushe raunana, wannan ɗabi'i ne, ko ba haka ba ne? Idan ƙarfafa suka murƙushe raunana sai mene? Kaman gwarzantakan sojojin Najeriya wanda ya sami mutum bayi da makami yana kwance su kashe shi, sai su gwaraza ki sun iya kisan kai. Wannan ba gwarzantaka ba ne. Ka sami soja ɗan uwanka ya yi tirenin irin yadda ka yi, yana da bindiga kana da bindiga, ko kuma ya aje bindiga ka aje, ko ku yi dambe. In ka mangare shi kana iya zuwa kai huci, amma ka zo ka sami mutum a gida yana kwance ka kashe ka ce kai jarumi ne, dan ta'adda dai, mai kisan kai ne. To saboda haka amma a ce ga mayaka ba su da yawa, ba su da ƙarfin makami, suna kuma da rauni har na talauci ma da yunwa a wannan lokacin. Shekara ta biyu bayan hijira, shekara ta biyu ne, shekara ta uku, sanatar salisa, shekara ta uku bayan hijira, suna da rauni lokacin. Sannan ko kuma kun zo da fushi, sannan a kwama ya zama ainihin sun sami shahidai tara ne, su ko kafirai sun sami shahidai nawa? 70. Shahidai na mu ce? Eh, to zuma shahidai an yi shaida akan rashin imaninsu. Wannan an yi shaidan imani, da yasa ma'anan shahidi a nan ya yi shaida akan imaninsa. Wannan kuma ya shaida akan kafircinsa. Wanda aka ce rabin wa'annan mutanen Amirul Mu'minin shi kashe su da hannunsa. To har wala akwai wani labarin da na saba baku a wannan lokacin, har yanzu ban ji wani wayansu sun ce man ba haka nan ne ba. Shine a rana mai kaman ta yau 17 ga watan Ramadan shekara ta 58 bayan hijira, Muawiya ya kashe Aisha matar Annabi.
Domin lallai mutuwanta ba mutuwan Allah da Annabi ba ne, an kashe ta ne. Lokacin da ya je niyan cewa zai ayyana Yazidu a matsayin magajinsa, kuma ya je da shi Madina ya ce duk a yi masa mubaya'a, Aisha ta ce bai isa ba, shi zai ya kashe Muhammad bin Abubakar, shine yanzu zai kuma sa ɗansa. Muhammad bin Abubakar ɗan uwanta ne, wanda ainihin Muawiya dan Abu Sufyan ya tura rundunansa ƙarƙashin Amr bin al-As da Muawiya bin Hudayj, suka je Misra suka kama Muhammad bin Abubakar, suka ɗaura ƙafafunsa a ƙafan doki, suka kora aka bi da shi titunan gari, aka yi biji-biji da shi, ya yi ta roƙon su ba shi ruwa don ya kwana 3 bai sha ruwa ba, suka hana shi. Sannan suka kashe shi, suka kuma sami jaki, suka buɗe cikin jakin, suka sa kashi a ciki, suka wurga wuta, ya ƙone a cikin cikin jaki. Da Muawiya dan Abi Sufyan da Muawiya bin Hudayj da Amr bin As, duk abu ibaran su duk auren su sahabbai ne, don duk sun ga Annabi kuma sun rai sun yi imani da shi a lokacin sa. Amma dai wannan aikin kuma mu san inda yake ba. Aka ce da Aisha ta ji wannan har ta mutu bata ci gasasshen nama ba, saboda an gasa dan uwanta. To sai take cewa kai da ka gasa Muhammad bin Abubakar, kai ne yanzu zaka zo kuma ka sa ɗanka halifa, wannan ba zai ba. Sai Muawiya ya ji tsoro, ya ga cewa in ta ce haka jama'a za su iya binta. Sai ce ta zo, ya da girma, ya dogon girma, ya da shimfiɗa, ya ce ta zauna a kai, ya ce zauna mana, ashe da rami a ƙasa, kujera ne, ashe ƙasa ya sa rami, ya sa an kafa masu kuma an sa guba. Da ta zauna sai ta burma, masun suka sassoke ta, kuma a nan take ta rasu. Kuma da yake shi sarki musulmi ne, ya ta kukan cewa Ummul mu'minin ta rasu, yana cikin wanda suka je jana'iza. Littattafai suka rubuta, in ka isa ka ce ba haka ba ne. To insha Allah da yake lokaci ya kure, za mu dakata. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Akwai wasu waƙa'iq din na ranar 17, amma za mu gashi. Allah ka ganar da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Lokaci ya ƙure, insha Allah mu tashi kawai. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.